A ƙarshe, bayan tiya akwai wata caca. Abin da yasa na ce bayan tiya akwai wata caca, dangane da abin da shugaban INEC yake yi a yanzu, shi yasa na ce bayan tiya akwai wata caca. A yanzu shugaban INEC ya fito da wata yaudara, ya fito da wani ha'inci da wani zalunci. Ya ce duk ƙuri'un da duk rijistar da aka yi a Najeriya, an gano akwai wacce take ta jabu cikin wacce aka yi. Wai yanzu za a dawo a ƙara tantancewa, kowa ya da rijistar hannunsa a ƙara tantancewa don a gano na gaskiya a cikinsu. To, abin da shugaban INEC yake son yi, in ba ku sani ba, shine abin da yake son yi, yana so dukkanin wanda ya je da rijista ya mayar don a tantance shi, idan musulmi ne, ƙarshe za a ce tasa mara kyau ce. Ko kuma an ba da kwana 40, babu yadda za a yi abin da aka shafe shekara 2 ana yi a kwana 40 a ce a gama shi. Domin sun lissafa sun ga majority waɗanda suke da rijista har yanzu al'ummar musulmai ne, su suke da majority. Ko yanzu a kaɗa zaɓe, in dai al'ummar musulmi za su yi zaɓe da rijistar hannunsu, Tinubu ya faɗi tun ƙarfe 9. To shi yasa yanzu ya za a yi? Yanzu sai a ce rijistar hannun mutane jabu ce. Idan mutane suka fito, a ƙarshe sai a yi manubar da musulmai 'yan arewa zai zama cewa rijistar su ta zama 'yan kaɗan, sun zama minority ta fuskar zaluncin da ake son a yi musu a yanzu. To, muna son mu gaya wa Tinubu da shugaban INEC shine, mu fa a matsayinmu na musulmi muna da hanyoyi sun fi 100. In kun datsa can akwai, sai mu buɗe can. Abin da yasa na ce bayan tiya akwai wata caca, idan kuna ganin kuna da hanyoyin da za ku iya zaluntar mu, kuna da hanyoyin da za ku iya yi mana naƙasu a ƙuri'unmu, duk shekara dama in an tashi sake rijista a Najeriya, ba a kai ƙarshen sake rijista sai an zalunci musulmin arewa, an tauye su, an danne su. Dama wannan ana yi duk shekara, amma taku yanzu ta fito fili ta bayyana. To, saƙon da muke so mu aika muku da shi shine, idan kun bi mu ta nan, ku sani mun rantse da Allah, ba lallai fa sai mun zaɓi wai musulmi fa ɗan arewa a wannan zaɓen ba. Peter Obi fa ɗan takarar shugaban ƙasa ne shi ma. Muna iya tattara ƙuri'unmu mu ba Peter Obi, wanda muna da tabbas in dai Peter Obi ya fito, ba arnan da zai dangwala Tinubu ƙuri'a, dan Peter Obi kowane arne ya fi mat Tinubu. Ba arnan da ga Peter Obi zai zaɓi Tinubu. To, idan APC suka ce haka za a yi, to saboda haka in kun ce ku ne, mu ma mu ne. Sai mu tattara ƙuri'unmu da mu da waɗanda suke masu kishin Peter Obi, mu zaɓi Peter Obi. Wani zai ce Peter Obi ba musulmi bane, kuma sai mu bashi ƙuri'a. Yo ai in rawa ta canza kiɗa ma, in kiɗa ya canza rawa canza take. Sannan a musulunce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zamanin yana raye ya taɓa ɗaukan ko ya taɓa tura sahabbansa garin da kiristoci ne suke shugabanci, su je su zauna a can saboda azzaluman da suke so su zalunce su. Saboda haka tunda abin da muke kalla, munafukan musulmai da arnan arewa makiya musulunci sun sako mu a gaba, da mu ƙara zaɓar munafukan musulmi da arnan arewa waɗanda sun fi nuna mana ƙiyayya saboda arnan kudu, wallahi gwara mu dangwala wa na kudu, arnan kudu ƙuri'an mu da ku ai faɗuwar baƙar tasa ai ragas. Duk da mun san 100% Peter Obi ya fi ƙaunar 'yan uwansa da mu, gwara mu zaɓi Obi ɗin, mu da ku dukan mu rasa, ko ku rasa mulkin, mu ma mu rasa abin da muke buƙata inda ɗan uwanmu muka zaɓa. A tafi a haka. Ayo ai dama mun zo mun zaɓi ɗan uwan namu ma lokacin da muka haɗa kai muka kada Jonathan, ɗan uwan namu ya zo shekara 8 bai tsina na mana komai ba. Yau dan yanzu ma mun ƙara zaɓa Peter Obi. Iya babban abin da ake tsoro da Peter Obi shine in an zaɓe shi, ƙarshe zai tattara ya mai da komai kudancin Najeriya, ɓangaren Biafra, ɓangaren can gurin, ƙarshe ma a tattaro a koro 'yan arewa. Shikenan kun ga an raba Najeriya. Dama mu in an raba ta ɗin ma haka muke so, domin da wannan zaman dama tsaga tsinanniya aka yi, kowa ya kama gabansa, ya fi mana sauƙi. Saboda haka to muna tabbatar muku da cewa idan kun tafi a haka, to fa muna da wata hanyar, domin addinin musulunci bai hana mu in mun rasa yadda zamu ba. Wallahi da mu zaɓi munafikin musulmi wanda ake haɗa kai da shi a cutar da musulunci, da mu zaɓi waɗanda suke su ne arnan arewa, da mu zaɓi gwamnatin gungun da arnan arewa da sun mafiya ashaddu waɗanda sun fi tsanar musulmai da musulunci a Najeriya, wallahi da mu zaɓe su gwara mu je mu zaɓi inyamuran da mu da su za mu yi ragas. Ta yadda mu ɗin idan mun je can kuɗin a koro mu, su ma arnan arewan in sun je a koro su, mu da su kowa ya ragas. Saboda haka muna shelantawar al'ummar mu, idan Tinubu da jam'iyyarsa ta PDP, ta APC kai, suka matse mu, muka nemi mafita muka rasa, ƙarshen mafitan mu in dai Peter Obi Ya tsaya takarar shugaban ƙasa, muna tabbatar musu wallahi za mu yi Peter Obi mu da su kowa ya rasa. Kuma idan Peter Obi ya ci zaɓe a Najeriya, mun rantse da Allah babu wanda ya sai ya danne masa. In kun iya danne wa Atiku, ko za ku iya danne wa Kwankwaso in ya ci zaɓe. Peter Obi in ya ci zaɓe, billahi lazi kun yi kaɗan, kun sha kurɓu da ƙuna ku danne wa Peter Obi ƙuri'a. To sai mu tattara mu zaɓar, mu sauke ku, mun yi ragas, mu yi asara duka. Wannan shine saƙon da muke aika muku da shi. Idan kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira in kun gyara abin da muke zargin kuna zaluntar mu. In ko ba ku gyara ba, to muna masu tabbatar muku da cewa mu da ku wallahi za a yi ragas. A ƙarshe, bayan tiya akwai wata caca. Abin da yasa na ce bayan tiya akwai wata caca, dangane da abin da shugaban INEC yake yi a yanzu, shi yasa na ce bayan tiya akwai wata caca. A yanzu shugaban INEC ya fito da wata yaudara, ya fito da wani ha'inci da wani zalunci. Ya ce duk ƙuri'un da duk rijistar da aka yi a Najeriya, an gano akwai wai wacce take ta jabu cikin wacce aka yi. Wai yanzu za a dawo a ƙara tantancewa, kowa ya je da rijistar hannunsa a ƙara tantancewa don a gano na gaskiya a cikinsu. To abin da shugaban INEC yake son yi, in ba ku sani ba, shine abin da yake son yi, yana so dukkanin wanda ya je da rijista ya mayar don a tantance shi, idan musulmi ne, ƙarshe za a ce tasa mara kyau ce. Ko kuma an ba da kwana 40, babu yadda za a yi abin da aka shafe shekara 2 ana yi a kwana 40 a ce a gama shi. Domin sun lissafa sun ga majority waɗanda suke da rijista har yanzu al'ummar musulmai ne, su suke da majority. Ko yanzu a kaɗa zaɓe, in dai al'ummar musulmi za su yi zaɓe da rijistar hannunsu, Tinubu ya faɗi tun ƙarfe 9. To shi yasa yanzu ya za a yi? Yanzu sai a ce rijistar hannun mutane jabu ce. Idan mutane suka fito, a ƙarshe sai a yi manubar da musulmai 'yan arewa zai zama cewa rijistar su ta zama 'yan kaɗan, sun zama minority ta fuskar zaluncin da ake son a yi musu a yanzu. To muna son mu gaya wa Tinubu da shugaban INEC shine, mu fa a matsayinmu na musulmi muna da hanyoyi sun fi 100. In kun datsa can akwai, sai mu buɗe can. Abin da yasa na ce bayan tiya akwai wata caca, idan kuna ganin kuna da hanyoyin da za ku iya zaluntar mu, kuna da hanyoyin da za ku iya yi mana naƙasu a ƙuri'unmu, duk shekara dama in an tashi sake rijista a Najeriya, ba a kai ƙarshen sake rijista sai an zalunci musulmin arewa, an tauye su, an danne su. Dama wannan ana yi duk shekara, amma taku yanzu ta fito fili ta bayyana. To saƙon da muke so mu aika muku da shi shine, idan kun bi mu ta nan, ku sani mun rantse da Allah, ba lallai fa sai mun zaɓi wai musulmi fa ɗan arewa a wannan zaɓen ba. Peter Obi fa ɗan takarar shugaban ƙasa ne shi ma. Muna iya tattara ƙuri'unmu mu ba Peter Obi, wanda muna da tabbas in dai Peter Obi ya fito, ba arnan da zai dangwala Tinubu ƙuri'a, dan Peter Obi, kowane arne ya fi mat Tinubu. Ba arnan da ga Peter Obi zai zaɓi Tinubu. To idan APC suka ce haka za a yi, to saboda haka in kun ce ku ne, mu ma mu ne. Sai mu tattara ƙuri'unmu da mu da waɗanda suke masu kishin Peter Obi, mu zaɓi Peter Obi. Wani zai ce Peter Obi ba musulmi ba ne, kuma sai mu bashi ƙuri'a. Yo ai in rawa ta canza kiɗa ma, in kiɗa ya canza rawa canza take. Sannan a musulunce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zamanin yana raye ya taɓa ɗaukan ko ya taɓa tura sahabbansa garin da kiristoci ne suke shugabanci su je su zauna a can saboda azzaluman da suke so su zalunce su. Saboda haka tunda abin da muke kalla, munafukan musulmai da arnan arewa makiya musulunci sun sako mu a gaba, da mu ƙara zaɓar munafukan musulmi da arnan arewa waɗanda sun fi nuna mana ƙiyayya saboda arnan kudu, wallahi gwara mu dangwala wa na kudu, arnan kudu ƙuri'an mu da ku ai faɗuwar baƙar tasa ai ragas. Duk da mun san 100% Peter Obi ya fi ƙaunar ƴan uwansa da mu, gwara mu zaɓi Obi ɗin, mu da ku dukan mu rasa, ko ku rasa mulkin, mu ma mu rasa abin da muke buƙata inda ɗan uwanmu muka zaɓa a tafi a haka. Ayo ai dama mun zo mun zaɓi ɗan uwan namu ma lokacin da muka haɗa kai muka kada Jonathan, ɗan uwan namu ya zo shekara 8 bai tsina na mana komai ba. Yau dan yanzu ma mun ƙara zaɓa Peter Obi. Iya babban abin da ake tsoro da Peter Obi shine in an zaɓe shi, ƙarshe zai tattara ya mai da komai kudancin Najeriya, ɓangaren Biafra, ɓangaren can gurin, ƙarshe ma a tattaro a koro 'yan arewa. Shikenan kun ga an raba Najeriya. Dama mu in an raba ta ɗin ma haka muke so, domin da wannan zaman dama tsaga tsinanniya aka yi, kowa ya kama gabansa, ya fi mana sauƙi. Saboda haka to muna tabbatar muku da cewa idan kun tafi a haka, to fa muna da wata hanyar.
Domin addinin Musulunci bai hana mu in mun rasa yadda zamu ba. Wallahi da mu zaɓi munafikin musulmi wanda ake haɗa kai da shi a cutar da musulunci, da mu zaɓi waɗanda suke su ne arnan arewa, da mu zaɓi gwamnatin gungun da arnan arewa da sun mafiya ashaddu waɗanda sun fi tsanar musulmai da musulunci a Najeriya, wallahi da mu zaɓe su gwara mu je mu zaɓi inyamuran da mu da su za mu yi ragas. Ta yadda mu ɗin idan mun je can kuɗin a koro mu, su ma arnan arewan in sun je a koro su, mu da su kowa ya ragas. Saboda haka muna shelantawar al'ummar mu, idan Tinubu da jam'iyyarsa ta PDP, ta APC kai, suka matse mu, muka nemi mafita muka rasa, ƙarshen mafitan mu in dai Peter Obi ya tsaya takarar shugaban ƙasa, muna tabbatar musu wallahi za mu yi Peter Obi, mu da su kowa ya rasa. Kuma idan Peter Obi ya ci zaɓe a Najeriya, mun rantse da Allah babu wanda ya sai ya danne masa. In kun iya danne wa Atiku, ko za ku iya danne wa Kwankwaso in ya ci zaɓe, Peter Obi in ya ci zaɓe, billahi lazi kun yi kaɗan, kun sha kurɓu da ƙuna ku danne wa Peter Obi ƙuri'a. To sai mu tattara mu zaɓar, mu sauke ku, mun yi ragas, mu yi asara duka. Wannan shine saƙon da muke aika muku da shi. Idan kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira in kun gyara abin da muke zargin kuna zaluntar mu. In ko ba ku gyara ba, to muna masu tabbatar muku da cewa mu da ku wallahi za a yi ragas.